To fa, a yanzu haka dai an kama jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya bisa laifin tura bidiyoyin tsiraicin wani yarinyar Hafsa, wanda wani saurayi ya fitar da bidiyoyin tsiraicinta sama da guda 10 a shafukan sada zumunta. Murja Ibrahim Kunya, wadda ta ce ba za ta daina tura bidiyon nan ba har sai ta tura wa sama da mutum 1000, inda ta ajiye lambar waya ta ce duk wanda ya ɗauki wannan lamba ya yi mata magana ta WhatsApp, za ta tura masa wannan bidiyo na tsiraicin wannan yarinya. An dai kama Murja Ibrahim Kunya a garin Abuja, inda aka tuhume ta da yaɗa bidiyon batsa, sai dai daga ƙarshe an sake ta, inda ta fito ta sake yin bidiyo ta ce idan ita ce hakan ta faru da ita, wasu za su ɗauka sai sun tuttura mutane, don haka ita ma ba za ta fasa ba sai ta tuttura wa mutum 1000 kamar yadda ta yi alkawari. Kamar yadda za mu saka muku a cikin wannan bidiyo na gaba, ku saurari kalaman da Murja Ibrahim Kunya take faɗa, inda ta sha alwashin sai ta tura wa mutum 1000 bidiyoyin wannan yarinya wanda wani matashi ya saki bidiyon ta a shafukan sada zumunta. Sai dai tuni a cikin comment section na Murja Ibrahim Kunya waɗansu na cewa wannan yarinya bata kyauta ba, a yayin da waɗansu kuma suke ta tururuwa suna roƙo da a tura musu waɗannan bidiyo na tsiraicin wannan yarinya. Shin ku bayyana mana ra'ayinku, abinda Murja Ibrahim ta yi yayi dace ko kuma bai dace ba?